Gidajen ma'aurata yake ganin halin da suke ciki domin bi a magance matsalolin da suke faruwa a cikin gidajen a halin yanzu. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ne ce nake kasancewa da ku a kowane mako. A yau ma muna tare da Malama ta Sallah Nabilisi Bako MFR, wacce da ita ce muke kasancewa a cikin shirin. A yau ma kuma muna tare da malama, za ta yi sallama a gare ku. Malama, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malama, a yau shirin namu zai yi duba ne akan a ina miji ya kamata ya ajiye matarsa bayan an yi aure.
To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masu kallon wannan shiri namu da suke bibiya mu a wannan gidan talabijin namu mai farin jini, shine wato TV Matashiya na dukkan duniya da na ƙasarmu da na Afirka da zuwa ƙasarmu Najeriya har siya ma zuwa cikin Kano. Muna muku sallama ta addinin Musulunci, sallama ta biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Malama Khadija, kin yi tambaya akan a ina mutum ko ango ya kamata ya ajiye amaryarsa dan bayan aure don samun kyakkyawar rayuwa ta aure da nutsuwa da fitar da gun da zai fitar da tarbiyyar 'ya'yayensa.
Na'am. Bayan Na'am.
To alhamdulillahi, akan ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi.
Ƙwarai.
Dangane da inda mutum zai zauna da matar shi, yana da magana ƙaulain, zance biyu, ko kuma a ce salasa ƙaulain, salasa wani ko aƙwal, zai zama kamar magana ta zo ko biyu ko maganganu su kai har zuwa uku ko aksar.
Na'am.
Mafarko dai, ɗan adam wanda ya fara son sa kafin rayuwa ta yi zafi a wannan lokaci namu, ta zama hannu baka hannu ƙwarya, iyaye ne suke zaɓa wa ɗansu inda zai zauna.
Na'am.
A ƙayyadance a tsari na wato irin wannan jinsi namu na wannan ƙasa tamu. Da yawa an saba da gidaje, manya-manyan gidaje ake ba ina kusa kusa da 'yan sauran ku ba da kai da akuyar kama ba ku wucewa ba, ko da abin hawan ka ba sai dai ka bi ta kansa.
Na'am.
Manya-manyan gidaje ake masu manyan soro, da haka kuma filaye manya a cikin gida. Da aure ya zo akan ɗan gyara wa yaro guri a bashi zauna, don haka dai tarbiyyar ya samu ta irin ahalinsa ce, irin tsarin gidansu ne, irin maganganun gidansu ne, irin tarbiyyar gidansu ne. Don haka ga an shaci gurare da an ga ɗan gida kaza ma an gane ɗan gidan kaza ne. Wasu ma zaka ji an sa gidan gidan farare saboda duk farare ne 'yan gidan, ko ka an sa gidan Gobirawa, ko a sa gidan bare-bari, ko gidan Fulani, ko gidan dai da sauransu, saboda irin rukunin da suke cikin gidan.
Tabbas.
Tafiya na tafiya, ana ƙara cika, al'umma na yawa, ya zamana cewar waɗanda aka sassaka a gidan na iyaye sun mutu, sun zama su ba sun taso suna haifi 'ya'yansu, gida ya zama na gado.
Tabbas.
Sai a raba nan ga uba nan ga waye, sai yaran suka fara ganin cewa wannan zama da ɗan wane ɗan wane a gida an haɗe, an fara yawaita, family ya fara girma. Na haka dole ne su ma su zage su fara fitarwa da kansu muhallin zama. To wani mahaifin daman ana wannan babban gida a cikin Kano nake muku sanin taso na sani. Sai a fara ganin cewa to ai akwai gona ta da nake ta, ya kamata in yanka fulotai. Daga nan sai a yanka fulotai, sai a fara ba to ya ba ɗansa, ya ba ɗan uwansa, ya ba ɗan ƙanwarsa. Nan ma kin ga kuma zuwa wani family ya kusan tashi a nan. Sai dai bai kai wancan family ɗin ƙarfi ba, bai kai wannan su usra ɗin ƙarfi ba.
Ƙwarai.
Wancan an sa musu an ɗauko ɗan gidan wance, shi kuma ɗan wani an ɗauko an aurar da mace a gida, kamar misali ta fulatana ce an kai ta gidan Babarbariya, za ka kuma shi ɗan ta haifa mece ce barbariya ce. Na haka wancan an ɗauko ɗan gidan bare bari an kashi an zo haɗa shi da wa'innan, ya ɗauko ɗan yansa ko ɗan ƙanwarsa ya zo ya ba masa fiya, ya yanka masa fuloti a nan gurin, an haɗa an gidaje.
Tabbas.
To daga nan aka fara samun buɗuwa, kuma sai wani ya zo shi ba an siyar masa sai ya zo ya haɗu. Sai unguwa ta fara zama aka haɗa haɗa kwamacala, duk wanda izo zai siya.
Tabbas.
A ƙarshe ma tun ana ɗaukar cewa ɗan irin wannan yara sai a ɗauko Bayarabe, wani ƙabila daban da kudancin mu, ko da yawaita gu da kuɗi ake sai da gu, in ya so shi ma ya zo rayuwa a nan.
Tabbas.
To wannan dai mu cikin gari da yake har yanzu In ga wasu gidajen an shigo wasu kamar yare da shauransu, ya danganta da irin kamar ko gidan haya ko shauransu.
Mm.
To kafin a kai bayan mai mafulitin haya aka dinga haɗa.
Tabbas.
Wani ya yi gidan sai ya ba wani haya da shauransu. To yanzu aka kai aka fara. Muna ina ɗauko miki, na san tambaye ki, ina to miki, kin san na step by step, abin mataki mataki ne.
Tabbas.
In kana bin wannan wahid ba da wahid sai an fahimta yaya aka samu su kansu ba tashi a je a zauna.
Tabbas. Mm.
Tunda ku yanzu kuna so ce kuwa ya yi gida unguwa kaza, ya tare yan unguwa kaza, ana fitowa da ku so ba ku labari.
Tabbas.
To ni ko ba shi zan ba da labari ba.
Tabbas. Tabbas.
Zan ba labari tushe mai daɗi.
Tabbas.
Sai a je unguwa na haɗa to wancan abokin uba da iyanka filotu, wannan uban wannan ango ya wa ɗansa, kuma a cikin wanda ila baba ɗan ƴaƴan wasu ya ɗauko ɗan abokin shi ya saka shi a unguwa.
Na'am.
Kun ga an kuma samu wata haɗaka, shi ba zai zama aboki.
Mm.
To daga nan wani ma sai ya kasa gane cewa ba ƴan uwa ba ne.
Tabbas.
So da tun shi ya taso ga iyayensu kansa haɗe, wani ma lokacin kasuwar su ɗaya, wani ma lokacin ɗan aboki na kasuwa sai ce ya kamata mu je guri kaza mu sai gida mu ƴaƴanmu.
Mm. Mm.
To wannan ba shi ne kyakkyawan zama da aka san wanda ba ne zo.
Mm.
Wanda kuke so ku tambaya a yanzu, haɗakar unguwa da ake samu, ɗan kowa in ya kuɗi ya yanki guri, wani ma mai unguwa har a yi cinikin gurin saboda lalacewa bai san wa aka saka a cikin unguwarsa ba. Wanda nake kira babba ga masarauta waɗanda alhakin haka ifi hawa kansu, domin haƙƙin mai unguwa ko dakaci har gobe yana ƙarƙashin masarauta, wanda ba ma fatan Allah ɗauke wani daga hannunsu, domin ɗauke wannan gajiyawa ce. So muke kullum aka ce an samu sarki 10 zamani 10, muga wanda yake sarauta ne ya jajirce ya ƙirƙiro wasu abubuwa da su ƙara wa sarautunsu ƙarfi da daraja da ƙima.
Tabbas. Mm. Mm.
Saboda haka duk wanda za a kawo zai shiga, kamata yi a ce shi dakaci ko shi mai unguwa ya sani, kai kuma dakaci ko unguwa muna jan kunnen ka ai kwaɗayi. A ce an sai an ba da kuɗin takalmin dakaci kuɗin wa ina ko mai unguwa, wani abin yana sa a samu rashin nasara har a shigo da mugun a cikin unguwarka baka sani ba, ko wani abin ya dinga faruwa ba da daɗi baka sani ba. Amma in ya san su wane ne a unguwarsa, to duk abin da kuke suke zuciya ku so ku bujiro min shi a tambaya, sai wannan dakaci ko hakimi ya maganin sa.
Tabbas. Mm.
Da haka inda aka ɗauko aka yi unguwa aka saka waɗanda aka saka ma'aurata ko wanda ije ya kai matarsa, ina zai kai matar shi ne tambaya ko?
Mm.
To ya kai ta unguwar da isan cewar akwai mutane na gari a cikin labarin unguwar bai ɓaci ba. Kamar yanzu in aka bani cewa list ɗin wasu unguwa, akwai unguwar zan iya cewa ka zo ne ana cewa kai matarka nan. So da an samu matan unguwar sun fi ƙarfin mazajen.
Tabbas. To.
Da zaran mazajen sun fita za su baje kolin su ci karensu ba babbaka, su yi kiɗan shantu da ƙwarya, ma'ana su shatala abin da suka ga dama a cikin wannan gurin.
Tabbas.
Waccan an samu yadda samu tarbiyya ko mijinta nutsatse ne, ita ake kafa wa tsawon ƙahon zuƙa a tsane ta a sa mata tsawon gwaba, ita da zuri, ita da abin da ta haifa.
Ƙwarai.
Akwai unguwanni irin wannan wanda ina dinga ba da su sai a yi mamaki.
Mm.
Wasu mun je mun kai sulhu, wasu mun je, wasu ma a ƙarshe mun je mun buɗe musu wuta, har mun yi ƙoƙarin in an kuka sa irin wannan za mu haɗa su da hizba. An sami gyare-gyare wannan su da nake magana sun gani, su sun sani, ana abin da aka yi suka sani ne, ma'arufi ne akan su, ba sai an maimaita kuma ba muhallin sha, ba muhallin faɗin wace unguwa kaza da unguwa kaza bace, dan ba za mu kashe ƴaƴanku aure ba a ce su ƙi ruwa, ko kuma mu tayar da hankalin iyayenku cewa ga fitintinin da kuke yi.
Tabbas.
Sai dai mun haɗa su da tsoron Allah, wannan wa'azi da tsoron Allah ana ganin an yi nasara suna tafiya da gyaruwa a kai.
Mm.
Amma har yanzu wasu ba a rasa shaiɗaniyar da suke jagoranci tafi ƙarfin kowa mata unguwa tana nan.
Na'am.
Akwai wasu guraren da suke nan.
Ƙwarai.
Don haka haƙƙin mazaje ne sa ido. To haƙƙin miji kai unguwarka tun kana gini za ka san da su wa kake maƙotaka. Don haka nake kira da duk matashin da ya san zai gida yana ginawa ya dinga ziyartar gurin gini, kuma ya dinga ilimi da matan unguwar. In ya kan kajeren matan unguwar sun suka rawa kai shiga can fita can da ɗaga murya surutu, to ya yi ƙoƙari in har ya zo siyan guri ne iga sun yawaita, in ba dama ya canja ta unguwar.
Tabbas.
In kuwa jarumi ne shi tsayayye ne, zai iya haɗa kan mazan unguwar su yi kwamiti mai ƙarfi suna tattauna tsakaninsu kamar zauren sulhu da shauransu, to insha Allahu za a yi nasara. Dan an ce marra aminkum munkarin falyughayyirhu biyadi, wanda ya ga abin da yake mummuna na ƙi zai ka illa, ya yi ƙoƙari ya gyara shi da hannayensa, ko ya gyara shi da maganganunsa masu kyau, ko kuma ya ƙi da zuciyar shi kai ya zauna unguwar.
Tabbas. Tabbas.
Kinga? Dan haka wannan guri idan kuma haya ce za ka ɗauka, ka je ya karɓa haya, ka ga azarɓaɓin da ake a ciki, Ko kuma makullin gidan ma ajiye mata ce aka ba ajiya ta gidan, me ya kwanta aiko yaro ka ta ɗauko da kanta, ita ce amara ƙirjin biki iya buɗe gida, ce buɗe gida, shigo ka gani gida ne na haka. Ko ji tsoron shi ma wannan duk yanda aka yi wata turuwa ce tafi ƙarfin maza a cikin unguwar take ta hakince komai.
Tabbas.
Me ya a ce an ba mijinta ajiya mukulli, a zo karɓa a turo yaro ta zaƙe da kanta, to ta fi ƙarfin mijin. Dan duk namiji har mu da tijan ɗauke ne suna kishin mazaje. Wannan wanda ba shi da kishin matarsa ya zama addayus la yadkhulul janna. Duk mutumin da bai kishin matarsa, fita ki ta bazar bazar, ki zance da kowa ki ta ga dama, ya zama mai mara kishi.
Tabbas.
Kuma mara kishin nan annabi ya ce ba zai shiga aljanna ba. Don haka kin gani a nan, kafin mu ci gaba za mu ɗan duba magana haka wannan guri da gadi abin da ke gani kenan da ya fara dubawa ya ga mai itace kafin mu ɗora magana ta gaba.
Na'am. Na'am. To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Sirrin Ma'aurata ne daga Matashiya TV, inda kuma a yau muke tattaunawa akan yanda a ina namiji ya kamata ya ajiye matarsa bayan sun yi aure. Za mu je mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To malama, za ki ga cewa akwai wasu kamar sababbin unguwannin da kika yi magana a kansu, bayan an kai su amaren za ki gani ko fin ƙarfin mijin suka yi ne suke fitowa irin haka, idan irin unguwar babu jama'a a ciki, girki suke fitowa suna yi a ƙofar gida, sai a taru a haɗa majalisa.
To, duk muna samun labaran irin waɗannan. Waccan magana da muka fara ita namu kuma da akanta. Duk mutumin da ka je kana gini a unguwa ko ka je neman haya, idan ka samu gida haya ai ba shiga ɗaya kai ma, sai ka kai sai ka kai ka kawo. Idan ka ga matan unguwar sun haɗu suna wani girki a wannan gurin, to ka yi duba da mazajen. Idan ka ga mazajen su waɗanda za su karɓi nasiha ne, to ka zauna unguwar ka ba su haɗin kai da za a yi gyara. In ka ga mazajen hoti ho ne ba sa iya komai, to kada ka kama matarka gurin. Maimakon kai nasara, haɗe kai za a yi ta ƙulla maka baƙin ciki da shar har a yi maka ɗan suna. Amma in kai jajirtacce ne ka iya da kyautatawa da abubuwa, to ka yi. In ka yi Allah zai kyauta maka. So da kyautawa da kai, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Ka kyautata kamar kai ma inda Allah ya kyauta maka, ma'ana Allah ya baka hankali da basira da lura, To baza wannan hikimar taka da lura ta hanyar dabaru kai ka gaya wa matarka, na tadda abu kaza unguwa, ba zan kai ki danki ko su ba, ina so ba zan hana ki shiga, ki shiga, amma ki rusa wannan aƙida za ki zo ki mu yi aiki da ke, mu yi jihadi don mu taimaki musulunci, ba mu kyamaci unguwar ba. Wannan shi da abin yi.
Tabbas.
In ana samun haka ana yi, to insha Allahu rabbi za a yi nasara. Sa nake so jajirtacce, in ka san kai mai ƙoƙari ne, kuma matar da aka ɗauko ba mai zara ba ce, mai tsarba, mai yawan kawo maka ankon yayin biki, in tun daga aure gane mai yawan kayan ankon biki kai ta nan, to sai ta kama maka ankon girki, sai ta kama samfura daban-daban na tashin hankali da bala'ai da rikita ma ƙwaƙwalwa da hana ka bacci da raina abin da ka kai da shi.
Tabbas. Tabbas.
Don haka yana da kyau a nan za ka iya duba gano ina mataye masu wannan, in za su ɗau nasiha, to fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. In wa ga ba masu ɗauka ba ne, sun zama ghairul mu'minina, to sai ka yi fajirhum, sai ka kiyaye su, sai ka nisanci unguwar, ka sanja wani gurin, wala Allah ka dace da gun da yake yafi wannan alkhairi. Amma zaman ka in ka da ƙarfin imani ka gyara shine yafi wancan ƙauracewar alkhairi.
Tabbas. Mm.
Domin Allah yana son mutumin da zai ga aiki mara kyau ya gyara shi, kuma ya yi haƙurin jurewa akan da'awa ilal haqq, ya zama kiran da zai kan gaskiya yana juriya yana haƙuri.
Na'am.
To insha Allahu rabbi, insha miki Allah, sai an ga nasara mai kyau ta zo. Domin waɗannan abubuwan fice-ficen matan da girki yana cutar da mazaje, kuma yana watsa tarbiyyar 'ya'yaye. Dan irin waɗannan abubuwan su suke faffaruwa a kasa gane wace irin matsala ce.
Tabbas.
Mu mata muka zama masu kyau, ma'ana ba fa kyan fuska ba, muka zama masu kyau na zuciya, masu kyau na ɗabi'a, masu jajircewa, to insha Allahu rabbi za a samu dacewa. Kama ƙala Allah subhanahu wa ta'ala fi suratul karima, kamar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin wani hadisi wanda wannan Tirmidhi ya rawaito shi, Abu Hurairah, inda yake cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Akmalul iman, akmalul mu'minina imanan, mafi cikar muminai imani, to wanda duk ya fi su ɗabi'a mai kyau.
Na'am.
Ɗabi'an nan kwa mai kyau ita yake nashara ta ga mutane. Da yawa ina ganin ko a tarika ko a nan wasu na ƙosa su gaza. A'a, ni ina ganin duk sanda ya ga wasu abu marasa kyau tattare a cikinsu, Allah ya gani ya sani. Ma Khadija, yana daga cikin abin da na jajirta a raina, in ga ya zan ja da maran matasa jikina, ya zan mai da su kamar yan na haifa, ya za mu shajja'a su zama cewa wasu irin mu jama'a ne masu ƙarfi, masu ya tsaya da riƙe gidansu, masu ya tsaya da riƙe makotaka, masu riƙe unguwarsu, su taho har zuwa garinsu da ƙasarsu.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
To ba fa za a samu haka ba sai ta hanyar jansu da waye musu da kai, abin da bai sani ba a baya a yi. Shi yasa nake kira ga masana malamanmu da Allah da Annabi a ci gaba da ɗabba a littattafan tarbiyya da haƙurta da yanda Annabi ya yi, ko cikin harshen Hausa ne ɗan kaɗan mara nauyi mai saurin hadda. Kar a dinga ƙatar littafi saboda raunin mutanen zamaninmu akwai rauni.
Tabbas.
A yi shi mai ɗan abubuwa na sha'awa, mai ƙissa, mai ban daɗi.
Tabbas.
Ɗabi'un nan kyawawa suka da shi matasanmu za a same su halayensu ya canja, sun zama mutanen kirki.
Mm.
Kuma a nuna musu yadda ake shaja'a, jajirciya da ƙoƙari da gwagwarmaya, to wannan ma zai sa zama mutanen kirki tsayayyu. A nuna musu yadda ake saita iyali, da yadda ake tarairayar mace, da yadda ake haƙuri da ita, da yadda ake juya lamarinta cikin sauƙi, a kawo a yi ƙibalin da ta fuskanto inda ake so.
Mm.
Duk irin wani da za kamata a dinga yin sa a littafi. Allah sarki, nauyi ya mun yawa da an ga yadda ake fitar da irin wani abun sabura, ba dan na ce na iya ba, har kare ta yadda za a samu a ya gyaran aure, a yi masa wato kwaskwarima ya ɗori ya ɗas, a gyara tsohuwa, a gyara yarinya, a shirya su. Wallahi nan babi ne da baya bani tsoro, ban jin tsoronsa. To amma rayuwa ce ta wasu abubuwa, nauyi kullum ƙara hawa ike, girma daɗa zo mana ike, abubuwan da kake so ka yi da dakuce.
Mm.
Amma waɗannan abubuwa na zamantake da ake ta faɗa mana muka sha zuwa na je na gani, nakan ce idan muna yin bayanin yara ku dinga rikodin, ku rikodin, ku dinga ƙoƙari ku rubuta kuma da shi kamar littafi, sai na baya samu.
Mm. Tabbas. Mm.
Saboda a yanzu idea ta koma gaba ɗaya a waya, ta kuma kama a ce social media ita ce take tattare a haka.
Tabbas.
To ku da ƙoƙari kar ku dogara da social media, kuna aji, kuna cewa kun ji kun ajiye a waya, ku dinga rubutu.
Ana cewa wato alƙalami ya fi takobi.
Ya tabbas.
Duk wanda yake rubuta yake da man kataba qarra, duk abin da aka rubuta zai tabbata. Irin wa'ina abubuwan ku ta ajiye su kuna rubuta magana ta kaza. Wato akwai wani littafi da bana mantawa wanda ake ce ma Fatahul Rabbani na Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu.
Mm. Na'am.
Wannan littafi ina jin daɗin ne wa'azi da shi. Sai a ce majalisi na kaza, rana da shehi zauna kaza, ya ce kaza, maganganun za ka ga gaba ɗaya daga ayar Alƙur'ani sai hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai hikimomin dabarun zama da hikimomin matsar Allah da hikimomin da ake ɗamfarwa da Allah, ba a samun lalacewa. Waɗannan littattafai irin na shehunanmu da suka wuce, wanda suka dinga amfani da sunna ta manzo sallallahu alaihi da ayoyin Alƙur'an, su ya kamata ko tsakura mu daure mu dinga yawa muna yi mara ɗan nauyi muna ajiye yara, wallahi za a samu ƙarfin imani. Domin dan mutum ce la yaftahul mu'min, haka suke cewa mu'mini ba kisan fatahu, a ce an makare an kashe, kamar inda aka yi wa wata kwanan nan. Kun ga duk me ya faru irin wannan, in ka dubi wanda ya kashe ta da abin da yi, in ka ya shakalan maganganun da an fara faɗa, akwai ayat tambaya a ciki.
Tabbas.
Ko an mai yaudara, shi kuma ba irin jinsin da ake so ba ne namu, ma'ana in mutum da dai gaskiya dan bambanci zaka ga da yake izo yi mata wannan wanda ya kare shi, wanda ma jarabar yaran mu na wannan ake tashi abin tambari, astaghfirullah, ina wani abin so dan abin da ake so ka aure a bata, akwai abin tsotso, abin tsotso mo ba madunguma, ba matattara, ba dan tubi tubi haka nan kawai dan wani abu son zuciya, wanda aka samu wasu suka bi da son zuciyan nan suka aiwatar da abin da ya kasance.
Tabbas. Gaskiya babu ma abun so. Gaskiya.
Subhanallah. Magana ka tsaya? Magana kake ya? Rikodin muke yi. Saboda haka wannan abin ga kalla dole sai na zargi iyayen yarinya. Tambaya ta ta ɗaya kafin a zo ta hukunci, daman wajibi ne duk wanda ya furci daman ya kisa kisansa ne a kansa, ba wani tsoro. Ba na manta cara fitsari dan Najeriya je musu abin da ba fitsari, a rubuta ba fitsari, bai san karatun su ba. Wani rubutu da ake ci kamar mai kuranga an ji mai wannan kamar tsani, izo an rubuta an ce ba fitsari, izo ya fitsari mu suka kashe shi a ƙasar nan, kowa sani aka ne aka yi da aka su ma faqtuluhu, ku kashe shi. Amma ina wa iyaye nasiha, musibar nan bata faru ba sai da iyaye suka ba da goyon baya, ko an ki ko an so sai na faɗi wannan. Ko ita uwar ita ta sani, tunda an ciya ne kamar mareniya ce, waliyan yarinya ba san ko kai ba, amma akwai wani abu da ya kalla a waƙa da aka saka suna bidiyo har ake tura ana daɗa gurɓatar lamari, har ƙoƙari ke taɓa jikinta fa ana gani. Duk wanda ya kalli wannan ya ga wannan reality, wannan da aka ne ƙarara ya gan shi ra'ayi ainin. To yanzu dan Allah dan Annabi, abin da aka gine shi a tsoron Allah za a samu haka. Mu mun san faɗa namiji ba fa zai ba la talamsuhu, ba zai shafe ta ba illa bil ma'ar, dole sai da sadaki da shaidu an yi an ɗaura sannan zai taɓa ta.
Tabbas.
Amma ba a kallon wannan, kawai saki ake, an ba ƴaƴa sake kamar dabbobi. Da haka dole a dinga samun musibu a gidan aure. An kai ta, ta cinye makoci, ta cinye ƴaƴan makota, ta cinye ƙan namiji. Wannan bala'i ne wannan. An kariya kamar karya, babu wani tsafta tsari. Kawai kai dan kana son ta, kana tsoron wani abu, ka an cakuɗa ma gida, ko kuma kai ka je kai aka taɓa taɓan an zo kuma ta kuma haka an samu abu. Ita zinan aka yi ta, kai je kai taɓa taɓan matan mutane ko wani makota ko wani abu kai ko wani abu, tana ganin kai baka tsoron kwa kai dan busurutu, haka abin zai bi ka gidan. Annabi da ya faɗa, manzuna zunu ya bihi wala bihi da dari sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da haka abin da nake so hakullin iyaye, wallahi mu ji tsoron Allah. Jini ba maganin kishirwa. Duk wanda ya zo maka da rudin tila kuɗi da hauka a gida, ai nutsu a san da wani abi zo. Ai shi aure ba kuɗi ba ne, kuɗi zai ƙare an ƙaribin a kusa, amma kamala, martaba, asali, tsatso ba ya ƙarewa. Da haka nake kira a koda yaushe, gaskiya inda laifin ƴaƴan da laifin mu iyaye, ya kamata mu dinga duba. Kan ga ya san gidansu, ya shigo har gidansu ya yi ta'addancin nan, wanda ba ƙarshen magana ba mu san duk me ya faru ba da sauransu, da ilimin magana ta riga ta faɗa ita ma yarinya da sauransu suka tsina, kamar da malam wannan Sheikh Aminu Sheikh Daurawa rahimallahu, kamar inda ya faɗa, ko da yake cewa Allah Allah eh to Allah Allah bai mutu ba kawai sai rahimallahu zai cewa kamar san ya mutu. Wasu sun ɗauka in an ce Allah ya ji kan mutum kamar ya mutu, ai kowa ya san Allah ya ji kansa. Muna so muna rai Allah ya ji kan mu, Allah ya ji kanshi da kyautata masa rayuwarsa.
Ya yi bayanin cewa ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. To waɗannan abubuwa da yawa, malama, dole ne ba wai unguwa ma ba, su kansu yadda za ka ɗauka san 'yar wa za ka ɗauka, 'yar wace ce, menene aƙidar gidansu, a gidansu, duk irin inda suka ɓoye kana ziyarar su yau da gobe ka san su wane ne su. Ina fatan ina abubuwan ya shiga kunnen iyaye, ya kuma gane, mu kuma gane cewa rayuwa fa akwai tuhuma a cikinta, ba wai kai guri a yarinya guri ba, har irin tsarin da za a yi kuma an tadda barna a guri ka yi ka gyara, in ka ga ba za ka iya ba sai ka matsa.
To masha Allah malama, sakamakon yanayin lokaci za mu tsaya, sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu ɗora. To masu kallon mu, da fatan dai kun ji daɗin wannan shiri kuma za ku amfana da abin da malama ta faɗa. Malama, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai wani satin.
To alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh malama, Allah ya ƙara lafiya da imani. A madadin shugaba kuma jagoran Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku.